Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اردي لنا بهذا المعرض ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله, muna gode wa Allah da ya kama wannan lokaci da wannan zamani a wannan tasha ta mai albarka. Za mu gabatar da nasihohi wanda manzala sallallahu alaihi wasallam kamar da ya ga mana addinu an-nasiha. To alhamdulillah, musamman mu ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani, almajiran Maulana Shehu Tijjani, muna gode wa Allah da ya mu musulmi al'ummar manzon Allah, kuma ya ƙara mana farla ya yi mu almajiran Shehu Tijjani kuma almajiran Shehu Ibrahim, saboda riƙon Shehu Ibrahim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi, da aka muka kankame shi 100%. Alhamdulillah, Allah kawo wani zamani wanda zamanin ya gurɓata, ba a san inda gaskiya take baki ɗaya ba. Gaskiya tana fili kan mutum, amma mutane suna lalubanta ya za a yi su kama ta. Ma'ana ana ta magana 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa kullum a ce almajirin Shehu Ibrahim, 'yan faira sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Mutane ba sa mana adalci, sai su tattara su mana kuɗin goro a zagi kowa da kowa, wanda addinin musulunci ba haka yake ba. Addinin musulunci ya Allah ya ce a kyautata zato. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana ce mana khaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhairi, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah. Haka kuma aka haka hadisi na biyu. Don haka ya kamata a kyautata mutane zato, kuma sannan bayan kyautata zato ya kamata idan mutum bai san abu, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka ina sanar da duniya baki ɗaya, hususan almajirin Shehu Tijjani, sannan kuma da musulmi baki ɗaya. Ɗariƙar Shehu Tijjani ba wani sabon addini ba ne, ba wani addini ne aka daban ba. Abin da yake cikinsa abu ne guda uku: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Wannan kowanne Qur'ani ya yi magana a kansu, ya faɗi farlan masu yin su, ya faɗi kuma sakamakon masu yin su. To wannan kowa ya san shi, duk musulmi ya sani, sai dai mutum ya kallafa a kansa rashin sani da gangan. To abin da yake mai haɗari a cikin zamani yanzu shine mutum yana so ya shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, ta yaya za a shiga ɗariƙar Shehu Tijjani yana waje? Wannan shine haɗarin da muke ciki, muka samu kanmu wasu suke ja mana zagi, suna da wasu almajirin Shehu Tijjani ne, almajirin Shehu Ibrahim ne, wanda kuma ba haka ba ne. Domin Shehu Ibrahim an ga irin tarbiyyarsa, shi almajirin Shehu Tijjani ne, an ga irin koyarwarsa. Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma almajirin manzon Allah ne. An ga irin koyarwarsa, an ga irin yadda ya koyar da sahabbansa da almajiransa. Domin Shehu Tijjani duk magana da ake akan ɗariƙarsa ce dai, domin Shehu Ibrahim almajirin Shehu Tijjani ba ɗariƙa ciki da tasa ta kansa ba, almajirin Shehu Tijjani. To Shehu Tijjani almajiransa sun kasu kashi uku, kamar da manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa akwai sahabbansa, akwai talamizansa sun almajiransa, akwai kuma fuqara'unsa. Kamar da manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, wa talamizatuka talamizati. Wannan abin da manzala ya gaya masa kenan. Saboda haka sun kasu kashi uku. To kashi ukun nan wajibi idan mutum yana so zama ɗaya daga cikin su, to sai ya bi ka'ida, ya bi tsari. In ya bi tsarin ya shiga ta ƙofa, shine zai zama mutumin kirki, kuma ya zama yana riƙo da ɗariƙar yadda take, ba mutum ya mata daren mikiya ba. Don haka Allah ma yake ce mana wa atul buyuta min abwabiha. In za a shiga ɗariƙar Shehu Tijjani sai an bi ƙa'ida, an bi inda kuma ya kamata a je a shiga. Dan ba kowa ba ne yake ita ta ce ba ɗariƙar Shehu Tijjani. Domin mutane da yawa zaka suna cewa kowa shehi ne. A'a, a cikin ɗariƙa martabobin guda uku ne ko huɗu ma. Akwai khalifa, akwai shehi, akwai muƙaddami, akwai muridi. Duk da yawanci ana cewa wani shehi, wani shehi, shi ko wataƙila muƙaddami ne, wataƙila bai ba kai muƙaddami muridi ne, wataƙila bai ba kai muridin ba ma, amma kana ji ana ce masa Shehu Shehu. To da haka haɗari ne. Ya kamata kamar da manzo Allah ya gaya mana, in za ka yi aure ka je ka duba irin mutanen kirki. Manzo Allah ce na hore ku, mana ka shaidun ku da furan kan juji. To saboda haka ka shaidin mutum ya shiga ɗariƙa ta wata hanya wanda ba ta hanya almajirin Shehu Tijjani sahihai ba. Idan mutum ya samu haka, ya samu haɗari, zai dameji, Zai zama daga cikin mai zagin manzo Allah, mai zagin sabon annabi, mai zagin waliyai, wa iyazu billahi, Allah kiyaye mu. Waɗannan shine ake fama da su a zamani. Ɗariƙar Shehu Tijjani, kamar da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, in zaka shiga ya ce waɗannan murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin imamun salih. Idan zaka shiga ɗariƙa, ba kawai zaka je wajen kowa ka ɗariƙa ba ne, sai mutumin da yake da izini sahihi kuma muttasili da Shehu Tijjani. Shine an wane, an wane, an wane, an wane, har zuwa kan Shehu Tijjani, har zuwa kan manzo Allah. Sannan ɗariƙar nan muƙaddamai da yawa ko kuma masu da'awar su shehunai ne da yawansu. Wani fa zuwa yake samu malaminsa ko shehinsa ko abokinsa ce ƙaddamar da ni. A shar'in ɗariƙar Tijjaniya in ka ce a ƙaddamar da kai ma shikenan ka dame shi. A shar'in ɗariƙar Shehu Tijjani ka zo ka ce wai ina so a ƙaddamar da ni in ba da ɗariƙa, ka yi dame shi, ba za a baka ba, baka cancanta ba. Kuma yadda suke, idan muridi yana ta da shehinsa, yana bin shehinsa har ya kai matsayin idan wani ɗan uwa yana son shiga ɗariƙa sai ya ɗauko shi tafi wajen shehi ya ce wane na son shiga ɗariƙar Tijjaniya, a gaya masa sharaɗai, a gaya mar cewa to sharaɗi na farko in ka shiga ba a fita ba, an shiga ba a fita har abada, domin alƙawari kai zaka bi Allah wajibi ka bi shi, amma ba dole ba ce. Sannan ba a da wata ɗariƙa, haka tsarin ta yake. Sannan ba a ziyarar wani waliyi mai rai ko matacce da niyyar madadi, amma za ka iya zuwa ka ziyarci ko kafiri don mu'amalar ka, ba hana ko nan ba. A neman madadi kana neman ka samu wani madadi da gare shi ne ba yadda ba, amma za ka iya zuwa ka ziyarci kowa ma a duniya kai mu'amalar ka da shi, ba hana ka ba, wani ba hana ka ba. Sannan za ka kiyaye sallah biyar a cikin jam'i matuƙar kana da iko, ba wata larura. Za ka girmama iyayenka, sharaɗi ne ka bi umarninsu matuƙar ba su saɓa Allah ba. Sharaɗi ne za ka so dukkan musulmin duniya, za ka zauna da shi lafiya, ballantana ma kuma ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani. Don Maulana Shehu Ibrahim yana cewa mu'azziman li ahliha jami'an la siyama khasatukum mudi'a. Wajibi ne. Sannan tana sharaɗai masu yawa, ga sunan, ga sunan, ga sunan, za ka kiyaye halitta baki ɗaya, za ka girmama ta, za ka mutunta ta, za ka zauna da lafiya. Domin Shehu Ibrahim yana faɗa cikin wani baiti nasa, fa iyyaka wal irada an kulli suratin idza rumta min sirril wujudi liqahu. To saboda haka wajibi ne mutum sai ya bi ka'idoji, ka samu shehi, ka ya yarda da kai, ya garta ma sharaɗai, kuma ka karɓa kuma ka kiyaye su. Ba kawai wajen kowa za ka karɓi ɗariƙa ba. Sannan akwai ladabi. Yanzu a ce shehin ka ya baka ɗari izini ya ce wani na ga ya cancanta in ƙaddamar da kai. To dai ƙaddamar da kai a unguwarku sai akwai muƙaddami wanda ya fi ka shekaru. To fa a sharaɗi da ladabi na ɗariƙar Tijjaniya, domin ta da ladabi kala kala, ta'addubun fi zahirin wa batinin bi hayu raqal mar'u lil bawadin. Ƙa'ida sai ga wannan mutumin shekarunsa ya fi naka da shekara 1 ko shekara 2. To ba za ka iya bar ɗariƙa da nan ba. Ko shehin ka ya mutu kuna da rai a wani gari, kaddamar da kai ce kai muƙaddami ne na maka izini mutlaki daga gare ni zuwa wani zuwa wani zuwa har zuwa ga Shehu Tijjani. To gashi ka samu izini sahihi, sai ka zo unguwarku, a unguwarku sai ya zama akwai wani dattijo ko kuma wani ya girme ka shekara 2 ko 3 ko 4 ko 5, shi ma muƙaddami ne na ɗariƙar Shehu Tijjani. To a sharaɗi fa ba za ka ba ɗariƙar Tijjani ba. In an zo sai ka ɗauki mutum ka je gabansa kuma ya san kai muƙaddami ne ba, sai ka ce wani ne yake son ka karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, na zo in kawo shi. Wannan shine girmamawa, domin ɗariƙar nan ba wai shi ake ba so ake kowa ya zama muridin ka ba ne. Wani malami yana cewa shehunan fa ɗariƙa ma shehunai biyu ne ko uku. Shehu na farko wanda da ka zo zai ja ka zuwa ga fadar Allah, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa, wa ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila harratil barrahim ilahina. To shehu na farko kenan. Na biyu in ka zo zai riƙa nuna maka kai kana da girma, kai mutumin kirki ne, kana da matsayi kaza, ya kumbura ma kai, ya halakar da kai. Wani ba shehi ba ne. Na biyun su, na ukun su kuma, a shi zai riƙa nuna maka ka rabu da kowa ka kama shi, shine mai matsayi kaza, yau shine ga wasan zamani, yau shine kuɗi kaza, yana da ya ta gaya maka ƙarya da ƙarya dai, kana ɗauko mafarkin ƙarya kana gaya masa suna ƙara girmama kai. To waɗannan su suka cutar da mutane, suka sa aka halaka, suka sa abun ya zama musiba. An abun ana ta yin su mutane ba 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani ba, suna Shehu Tijjani ƙarya, suna ƙarya mafarkai, suna ƙarya matsayi, suna ƙarya abubuwa da yawa, suna ɗaukar asraru da babu izini su karanta su ta shirme. Shi kuwa sharɗi muridi ma tukun idan yana so zama na kirki, ko wajen shehinsa zai je, a sharaɗi ma tukun kada zauna gaban shehinsa babu alwala. Domin dukkan waridi in ya zo ba alwala shi zama daliki. Me ko ya samu alheri sai ya samu kuma sabanin wannan. Da haka wajibi a kiyaye, a nutsu, a Sanya za a yi ya ɗariƙa take, ya kuma za a bi ɗariƙa. Don ba zan manta ba, cikin Tabsiratul Anam na Shehu Ibrahim ya magana cikin muƙaddima shafi na 7 ko 8, ya yi wasu maganganu wanda yake cewa bayan wancan shehin da ya magana ya gabatar da irin matsalolin da ake fama na muridai, da yadda mutumin da bai zama kowa ba, ya ce mutumin da bai zama muridi ba shi yake da'awar wai shi shehi ne. Mutumin da bai zama muridi ba tukun, kai ɗariƙar da baka zama kana cikin ɗariƙar ba. Kuma abin mamaki, in an ba shi ɗariƙar ma tukun mutum baya yi, baya kiyaye dabanta, domin tana da bai ba kala kala. Na daban farko, mu ɗauki wazifa. In ka zo wazifa ana so a samu nutsuwa, ka zama kana da tsarki mai kyau, ka samu nutsuwa, kana karantawa kuma kana hururi, alhururu wasira. Domin ai shi wuce ya wasu da shi hakal murabbi ka zaka shekhu bidun rabbi. Sharadi in zaka yi lazimi ko zaka yi wazifa sai ka samu alhururu wasira. Da zarar babu wannan akwai matsala. Ba zan ce ka lazimi ka bai ba, amma fa kashi 90 akwai matsala. Da ka samu hururu wasira. To bayan ka samu wannan shine zaka samu madadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu madadi cikakke ya amfane ka. Amma ka zauna kana lazimi, kana tunani, kana duba waya, kana ga sunan dai abubuwa ba su da iyaka. To wannan musiba ce ba karama ba. Da haka wajibi ne idan ka zo wajen wazifa ka samu nutsuwa. Muna magana kan wazifa. Sannan ya kamata ba da an ga wazifa kawai ka tashi ka ba, ka tsaya a addu'a. Domin a wajen nan akwai sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, akwai sabansa, akwai Shehu Tijjani, akwai manya-manyan bayan Allah. Saboda haka ya kamata ka tsaya a addu'a da kai. Gaggawa me kake, ina zaka je? To ya daga ladabanta iri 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 ga sunan. Lazimin kana lazimin safe, sharadi ne ka samu nutsuwa da harafin da kake karantawa. In ma baka jin fassara to ka riƙa hasashen meye wannan abin kaza ne. Idan da ka ce wa nuri to ka san haske ne ai, to ka hasashen wannan hasken. To amma ana so ma ka riƙa sanin fassarar ma'anarta, kana bin ma'anonin, kana bin ma'anonin, kana bin ma'anonin, wannan zai amfane ka. To amma kawai mutane za a ga wani ma an zo an ce lazimi zai zauna, lazimi minti 5 gama lazimi, ya ɗauki carbi brrrr ya gama. Wannan haɗari ne. Carbi an yi don ka ƙirga ne. Duk masu irin wannan aksari suke jawo kansu matsala. Da haka wajibi ina ƴan uwa nasiha, ina wa kana nasiha da jin tsoron Allah. Duk abu da mu tsoron Allah, mu kiyaye ɗariƙar Shehu Tijjani ba ɗariƙar wasa ba ce. Mu san a wajen wa za mu karɓi ɗariƙa. Sannan masu da'awar cewa su almajiran Shehu Ibrahim ne, suna taɓa alfarman manzon Allah, suna taɓa alfarman Shehu Tijjani, alfarman sahabbai. Wannan su tabbatar ba su ba Shehu Ibrahim, ƙarya suke. Domin Shehu Ibrahim idan ku duba risalar Muntaqimul Jabbar ya kawo duk bayani, ya gamsar da halitta baki ɗaya kan cewa akwai masu yin wannan ba nashi ba ne, kuma Allah ya shaida wa Allah da annabi da sauran halitta cewa ba shi ba su. Duk masu zuwa da sha'awar irin wannan babu shi babu su, domin ba su biyo hanya ta mutanen Allah ba. Ya ce domin shi almajiransa a wajensa ya ce akwai samari, akwai waɗanda su je su bi iyalinsu ma su sauke da haƙƙin da Allah ɗora musu ma tukun, sai an matsa musu. Kullum suna masallaci, karatun alƙur'ani, zikiri, salatin annabi da sauran abubuwa. Su je wajen iyalinsu ma su sauke haƙƙin iyalinsu, an matsa musu a ce iyalin kusa da haƙƙi a kan ku, je ku ba su haƙƙin su. Wannan shine ɗariƙar Tijjani, ba shirme ba, ba kowa shi shehi ba ne, kowa shi ma ya san kaza, kowa ka taɓa shi ne. Ga mutumin da bai san muridi ba yana miƙa, yana karkacewa, yana wani buɗewa, yana da'awa, yana faɗar abin da shi ma bai san shi ba. Domin duk mutumin da aka ce 1, 2, 3, 4, 5 zuwa 10, kirgin 10, ka san ya san 10. Amma mutum sai ce maka 1, 4, 2, 8, 6, ka san bai san kirgin 10 ba. To da yawa haka ake, mutum bai san tsarin hanyar ba, bai san yadda hanyar take ba, sai ya ce shi kaza ne. Kawai mutum sai a wai gari da awa ce shi arifi ne ma, arifi ne, ya san Allah, shi kaza. Shi ko sanin Allah ba bai wasa ba, abu ne mai girma mai haɗari. A ɗari kana ta da sharɗai guda 10 ta ajiye. Wala Mushi Abdulrazak yana cewa maratibu ahlul lafi sai asharatu, martabar ta ahlin Allah a cikin tsarin tafiya cikin gwadaban da za ta da Allah, martabobi guda 10 ne. Akwai sulukun, wusulun, fatuhun, kashfun, shuhudun, iyanun, ma'rifatun, muraqabatun, ma'rifatun. To mutumin da baka zo martaba ta 7 zuwa 8 ba tun a farko kake cewa kai arifi, akwai matsala. Da ka wajibi ina ƴan uwan nasiha da ni kaina, mu kiyaye Allah, mu kiyaye manzon Allah, mu kiyaye ɗariƙar Shehu Tijjani, mu kiyaye ɗariƙar dukkan wani. Duk ɗariƙun nan guda 313 gaskiya ne, kuma kowa ne da shi yana da sharɗansa. Amma babu da ake samun tambele da kuskure da shirme, mutane sun bari sai shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, ɗariƙar ta kowace ɗariƙa tsada da daraja da fifiko, ita ake zo ana wa shirme da rashin mutunci a ciki. Kuma shugabanni wasu sun shiru sun tsoro, ko dan ɗan wane ne, ko dan jikan wane ne, ko dan alhaji wane ne. Wannan haɗari ne.
Inna Umara la yaqulu al-haqqa wa in kana murran taraka al-haqqu ma lahu min sadiq. Sana Umaru na faɗa gaskiya ko maɗaci ta sai da gaskiya ta sana Umaru ba shi da aboki. Da aka faɗa mutane gaskiya ko so ko so ko su ika. Wannan shine wajibi. Ina kiran ga shehunanmu da kuma halifofi na shehunai su sa idanu da sun ji wani ya kawo wani abu da ya saba da riƙa Shehu Tijjani, domin su ne masu kiyaye ta yanzu, su ne halifofin gidajensu. To wajibi su tsaya su tsawatar su kuma hana, ba su ji su yi shiru ba. Domin da yawa wani abun ana samu ne a cikin almajiran wasu gidaje. To wallahi hadari ya kamata duk halifan da ya samu wani a gidansu, a cikin almajiran gidansu, ya zo da abin da ba haka yake a ɗariƙa ba, ba haka yake addinin musulunci ba, ya kamata ya kama shi, hukunta shi, a masa bulala ba. Ni alhamdulillah ba alfahari ba, akwai ƴan uwa da muke tare da su almajiran Shehu Tijjani, domin ni ba ni muridi ne, ina son zan muridin mata. To muna tare da su a wani gari Bici, ba zan manta ba. Wannan mutane a ciki aka samu wani a cikin wanda muke tafiya da su tare, muna dan musu nasihohi, aka samu kawai na ina duba Facebook wata sai guda ya post ya haɗa hoton Shehu Ibrahim da nawa da na Shehu Abdulrazaki da hoton Jesus, ya haɗa ya post a manne, kamar yana cewa duk abu ɗaya ne. A Facebook na gani, ina gani na kira waya wani abu ce waye mai account kaza suna kaza kaza kaza, aka nemo shi. Kafin je Bici na sa haɗa shi da 'yan sanda. Wallahi azim na je Bici, na tafi wajen 'yan sanda DPO, muka na yi magana, na ce wannan yaron a nan Bici yake kuma muna tare da shi, ba ka a koya masa, mu koya masa wanda ba mai da abin da ya zo da shi ba, a ina ya koya? Ya faɗin da ya koya, mun koya masa haka? Ya ce a gaban 'yan sanda ce wallahi ba koya masa haka ba. To ai masa abuwa, na ce wallahi ba zan masa abuwa ba sai an kai shi kotu. Duk ɗan da mutum da ke Bici ya san wannan. Aka kai shi kotu, ko ta yi masa hukunci, ta ce abin da ya kuskure a doka ga aka masa bulala 100 ko 50 damanta a bayan jama'a cikin mutane abu ce ba za mu shekara 2 ba. Haka aka masa. Yana da aure na intisabi da mu, muku ba ka mu koya masa ba. To ina fata shugabanni khalifofi haka kamata su kai. Da an samu wani yaro a cikin mai da yake intisabi da su ya wani abu da bai saba Allah, to a hukunta shi, a hukunta shi hukunci daidai da abin da yi. In aka samu haka to za a samu zaman lafiya. Amma a gani a yi shiru a ce ba sa tare da mu, su ku kullum suna da awar 'yan gidanmu ne, to akwai haɗari. Domin an ba su shigo ta ba ta ƙofa ba ta aure, ba su biyo ƙa'ida ba, abin da aka ci su yi ba su shi suka yi ba, abin da aka ɗora su ba su aka ɗora shi aka ɗora su ba, ko kuma daga cikin wani yana da'awar cewa shi ɗan Shehu wane ne, ko shi ɗan halifa wane ne, wanda kuma abin nan fa ba gado ba ne. In gado ne babu wani shehi da zai samu wani ɗan. In ko shehin da ya samu wani sai ɗan sharifi na jinin manzo Allah. Domin ku gado ne a gidan annabi za a gaji musulunci kadai, a nan za a gaji ɗariƙa kadai, a nan za a gaji karatun alƙur'ani kadai. To abun ba gado ba ne. Tunda ba gado ba ne yana gidan kowa. Da haka hadari ne idan shehi ya Allah karɓi ransa ya tafi, a ɗauki ɗansa ko ga almajirinsa wanda yake ya kai matsayi a cikin almajirtaka, a cikin ilimi, a ɗauka a ba ɗan da bai karanta komai ba. To irin wannan ake samun haɗari. Zan ba da misali, gidan Maulana Shehu Ma Tijjani Mota, Allah ƙara masa yarda ya ba mu albarkaci sai ƙara masa rahama. Lokacin da ya wafati yana da 'ya'ya sun taso kuma sun yi karatu, amma shekarunsu bai kai ba. Amma ya aka yi sai aka naɗa Maulan mu Khalifa Ismail, shi ma Allah ƙara masa rahama. Kun ga tarbiyya kenan mai kyau, almajiran Shehu Tijjani kenan. Sai aka naɗa halifarsa Shehu Ismail Khalifa, shi aka ɗora ya zama khalifa, har sai da kuma lokaci da ya kawo da kansa ya jawo ɗan ya ce to shekarunka sun zo kuma ilimin ka ya kai, zo mu riƙa tafiya da kai, har Allah ya karɓi kayansa kuma ya zo sai Muhammadu Bashir shine khalifa gidansu. To wannan shine ka'ida, haka Allah ya shimfiɗa. Abun ba gado ba ne kawai mutum bai karatu ba, bai san komai ba, bai san ka'idoji ba, bai bi iyayensa ba, kawai zo ya hau kai. Addini ba gado ba ne, ɗariƙa ba gado bace. Addini na Allah ne, na manzo Allah ne, ɗariƙa ta Allah ce, ta manzo Allah ce. Shehu Tijjani khalifan manzo Allah ne a cikin ita, shi kansa ɗariƙa ta Shehu Tijjani ta manzo Allah ce ba shi. To wannan ya kamata mutane su yi wa kansu nasiha, su yi wa kansu faɗa, su san ina za su karɓi ɗariƙa Shehu Tijjani, in sun je kuma me za a ba su, me za a gaya musu, ba shirme ba. Domin ɗariƙa ba shirme ba ce, kamar yadda na gaya muku tun a farko, abubuwa ne guda uku su ne khasu a khas a ciki: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Wannan su ne ginshiƙin ɗariƙar Shehu Tijjani. Kuma abin da zai baka ban sha'awa, Shehu Tijjani ya nasiha, ya ce a cikin muridansa mutumin da ya fi kowa kasala a kullum ya karanta Ƙur'ani izu 2. To yanzu wanda ya ce maka a kullum karanta izu 2, Ana neman bayan istighfar da aka ɗora maka kullum ka yi 1000 aƙalla, ka yi salatul fati 1000 aƙalla. Ana neman ka yi nafulfuli aƙalla raka'a 11 ko 13 aƙalla, ana neman wannan akan ka. Wannan ɗariƙa wasa ce. An cika girmama kowa, ka mutunta kowa, bakin ka ya zamanto mai iya magana, ya zamanto kana da magana mai daɗi. Kuma ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce da ba a yadda ka zauna ba. Ya ishe mu abun mamaki, Maulana Shehu Ibrahim littafi guda yi akan ilimi, Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa al-imam. Aka duba littafin nan, Shehu ya yi nasiha, ya yi zajari a ciki, ya yi faɗa, ya yi nuni, ya faɗi yadda ƙa'idojin ɗariƙa, ƙa'idojin ilimi, ƙa'idojin mutane kirki suke. In ka duba Ruhul Adabi, ya ishe mutum ya duba ya ga ya ake shiga ɗariƙa, ya ake ba da wuya, ya ake yin kaza, ya ake kaza. Sai da ya tsara maka ma ka raba lokacin ka lokaci kaza, kai kaza, kai kaza, sannan ga ladabin da za ka yi, ga yadda ake so ka zama ga a cikin Ruhul Adabin nan. Sai da Shehu Ibrahim ya nuna mutane cewa ƙa'ida ma fa ana so ka zama mai afuwa, mai yafiya, mai kaza, duk sai da kawo shaɗan nan. Wallahi duk mutumin da ya riƙe ɗariƙa da gaske, ya shiga ta irin take, ba zai zama mai zage mutane ba, ba zai zama mai aibata mutane ba, zai zama mai afuwa, zai zama mai alheri, zai zama mai ibada, zai zama mutumin kirki. Domin abin da aka tsara masa a ciki, yawan salatin annabi, yawan istighfari, yawan la ilaha illallah, girman mutane, jin kai, tausayi, gaskiya. Wannan shi ɗariƙa Shehu Tijjani. To duk wanda ya zo da sabanin wannan, to ba ɗariƙa Shehu Tijjani ba ne. Ko mutum zai kori kansa da kansa, domin lafazi yakan sa mutum ya fita daga cikin ɗariƙa bai sani ba. Da haka a kiyaye tara sharɗai masu yawa, kuma da yawan mu ba mu damu da sallah ba. Ita ko sallah ita ce shugaban komai, ita ce azumin ibada ce. In babu sallah babu abin da zai karɓu. To da yawa mutum yana da'awar ɗariƙa kuma sallah ma bai ta dame shi ba, lokacin sallah ba zai je ba. Mu ko abin da muka sani a cikin sharɗanta na biyu ko na uku ko na huɗu shine yin sallah a cikin jam'i kuma akan lokaci. Kamar duk mutane sun watsa da wannan. Saboda haka akwai son zuciya ciki. Allah kiyaye mu, Allah gyara zukatanmu. Nasihar mu cewa a ji tsoron Allah, abu ka'ida, abu a karɓi ɗariƙa a hannun wanda suke da izini sahihi. Ba kawai mutum da kowa gani kawai yana tafiya da carbi a hannu da rawani a wuya yana bazan-bazan da ya tara gemu yana zara idanu cewa shi shehu ne baka ɗariƙa. A'a, ɗariƙa ba gadon ta ake ba. Ɗariƙa ta Shehu Tijjani ce. Manzo Allah ya bashi ya zama wakilinsa a ciki. Saboda haka wajibi ka nemi ɗariƙa inda take. Sannan kuma abin da ke foundation ɗariƙa uku ne da muka faɗa: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Abin da suke ake so a ciki in kai yake wannan, ka samu soyayyar manzon Allah, shine ainihin muradin ɗariƙa. Duk wani abu da aka karanta maka ba wa aljanna ake so a baka ba. Ai dukkan musulmi mumini maso manzon Allah aljanna ne. Abin da ake buƙata zuciyarka ta yi kyau, zuciyarka ta gyaru, ta so manzon Allah, ka samu ikhlasi a cikin bin annabi a kowane hali. Shine muradin ɗariƙa. Idan mutane ba su san me ɗariƙa ba, muradin ɗariƙa ba auradin ne muradi ba. A'a, muradi zuciyarka ta yi kyau, ka samu safa'i a cikin zuciyarka, ka samu san manzon Allah ya mamaye komai, ka so annabi saboda uwarka da ubanka da kanka da kowa da kowa. Wannan shine muradin ɗariƙa. Amma ba ka wato ɗariƙa za ta gaya maka salatin annabi nan ana yi, istighfar ana yi, la ilaha illallah ana yi ta tun kafin zuwan Shehu Tijjani shekara 1000 da wani abu ba. To ko in ce ko 1150. Ai wani Shehu Tijjani 1150 ko? To tun kafin zuwansa ana karanta waɗannan abubuwan, kuma akwai ɗariƙu. To duka ɗariƙun muradinsu ka san manzon Allah, ka so manzon Allah, ka so sabon manzon Allah, ka so ahalu baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka bi su, ka bi wannan gwadabe, shine muradin Allah. Da ka je ka samu Allah da wannan, shikenan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai Allah kuke so, in ji manzon Allah, ku biyo ni. Ba da Allah kuke so ba, to ku biyo ni. Ta yaya zaka bi manzon Allah? Ka bi shi a cikin shari'a, abin da ya zo ce kar kai kaza, kar ka yi, abin da ya ce ka yi, ka yi. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka wannan shine ɗariƙar Shehu Tijjani, shine ƙa'ida, shine abin nema, shine abin bi. Ba kawai kowa abin da yake so ba, ita Shehu Tijjani ya tsaya mana gaban manzon Allah, Allah zai gafarta mana. A'a, Shehu Tijjani ba zai nema maka afuwa ba sai ka zama masoyin manzon Allah. In kai kuskure to kuma wannan sai nema maka gafara. Amma da gangan kana keta alfarmar manzon Allah, kana keta alfarmar sabon annabi, kana keta alfarmar waliyai da khususan jikokin manzon Allah, ka keta alfarmar su, wala la ba zai mutum ba. Da kana nasiha ga kaina, ga kanku, ga baki ɗayan al'umma. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya da ƙasar musulmi baki ɗaya. Allah ya kashe mu na cikin almajirin Shehu Tijjani na hakika ba da da'awa ba. Allah ya kashe mu na almajirin Shehu Ibrahim na hakika ba da da'awa ba. Shehu Ibrahim ɗin da muke magana kullum a kansa, muna son sa ne dan mun gan shi da manzon Allah.
Ya riƙe manzon Allah. Da aka muke son Shehu Ibrahim. Da aka Shehu Ibrahim mutumin kirki ne, malami ne na gaske, waliyi ne, masoyin manzon Allah ne, khalifa manzon Allah ne, khadim manzon Allah ne. Allah ya ƙara mana imani da lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.